Idan ana maganar kyawawan matan Kannywood a wannan shekarar, wace jaruma ce kake tunowa da tafi kowace jaruma kyawu a duk Kannywood? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashi ta mu ta Gaskiya 24 TV. Daga kafa masana'antar Kannywood a 1990 zuwa yanzu, a kowane shekara ana samun kyawawan mata da suka zarce jaruman baya wajen kyawu da kwalliya sosai da sosai. Hakan yasa a yau muka kawo muku jerin jaruman Kannywood mata da suka fi kyawu a wannan shekarar ta hanyar jin ra'ayoyin jama'a da zaɓe da aka gudanar a shafukan sada zumunta.
Gaskiya 24 TV.
Ta 10, Aisha Najamu. Shin ka taɓa kallon fim ɗin Izzar So? Idan ka amsa da eh, to ka san Aisha Najamu. Jaruma mai shekaru 27 tana da kyau sosai na jan hankali. Hakan yana sawa masoyanta kallon duk wani fim da ta fito a ciki. Ta shahara sosai wajen iya kwalliya da ɗaukar wanka. Shi yasa mutane sama da 600,000 ke bibiyanta a shafinta na Instagram domin kallon kayatattun hotunanta da bidiyoyi a kowane lokaci idan ta ɗaura. Dubban mutane ne suka zaɓe ta domin ta zamanto ta ɗaya cikin jaruman Kannywood da suka fi kyawu, amma hakan bai bata damar zamantowa ta ɗaya ba, inda ta yi nasara ta zamanto a ta 10. Ta tara, Firdausi Yahaya. Za mu iya cewa shiri mai dogon zango na Labari Na shine ya silar Firdausi Yahaya ta yi fice sosai, inda ake kiranta da Zainab a shirin, sannan shine fim ɗinta na farko. Sabuwar jarumar ya jihar Sokoto, hotunanta suna samun yawan masoya a shafukan sada zumunta. Hakan yasa take da akalla masoya sama da 150,000 a shafinta na Instagram. Duk da wasu ɓata gari suna amfani da kyawun da Allah ya yi wa wannan jarumar Firdausi, su buɗe shafuka a social media da sunanta domin jan hankalin masoyanta sannan su yaɗa manufofinsu. Duk da ita sabuwa ce a Kannywood, hakan bai sa mutane sun ki faɗin gaskiya akan kyawunta ba. Hakan ya sa ta yi nasara ta zamanto a tattara cikin jaruman Kannywood da suka fi kyawu a duk Kannywood. A ta takwas, Farida Abdullahi. Kyakkyawar jaruma mai suna Farida, wasu na mata kallon a wannan shekara ta fara fitowa a fina-finai, amma a halin gaskiya ta kai akalla shekaru 3 tana fim. Kamar kowace jaruma, ita ma dai fim din da ya daga sunanta shine shirin Daɗin Kowa na Arewa 24, inda ake kiranta da suna Sha'awa a shirin. Kyawunta na da jan hankali, hakan yasa a yanzu tana daga cikin jaruman Kano da aka fi yada hotunansu a shafukan sada zumunta. Mabiya 170,000 da ta samu ta shafinta na Instagram cikin kankanin lokaci, shi zai tabbatar da cewa tabbas tana da kyawu. Jarumar haifaffiyar garin Abuja, kuma mai ƙarancin shekaru, ita ta yi nasara ta zamanto a ta takwas cikin kyawawan matan Kannywood a bana. A ta bakwai muna da Fati Washa. Ita dai Fati Washa za mu iya cewa ta ga bariya bara da kuma bana a Kannywood. Tana daga cikin kyawawan jaruman Kannywood mata da ake yayin su har gobe. Duk da an daɗe ana kallon ta a Kannywood, hakan bai sa kyawunta ya disashe a fuskokin masoyanta ba. Wannan kyawu na masha Allah da Allah ya bata, har yanzu ba taɓa yin aure ba. Shin miji ta rasa?
No!
To ai kenan. A yanzu dai jarumar ta kai akalla shekaru 31 da haifuwa, amma har yanzu babu wanda ya taɓa mallakar wannan kyawun nata. Masoyanta ba sa wasa wajen bibiyanta, inda take da sama da mutane miliyan 2 da suke bibiyanta a shafinta na Instagram. Washa ta yi nasara ta zamanto a ta bakwai cikin wayan da suka fi kyawu a bana a Kannywood. Ta shida, Fatima Hussein. Black Beauty lakabin da wasu suke yi wa wannan jarumar Fatima Hussein kenan. Na Ladidi, wannan shine sunan fim din da ya fito da fuskar kyakkyawar budurwar mai shekaru 23. Duk mai son bakar mace kyakkyawa idan ya samu Fatima an gama. Hakan yasa take da matuƙar farin jini. Fitowarta a shirin Labari Na shine yasa sunanta ya yadu kamar wutan daji. Mabiya sama da 150,000 ne ke mararin kallon hotunanta a shafinta na Instagram. Zuwanta na shida bai ba da mamaki ba, saboda kyawun halitta da Allah ya mata, musamman wannan sayi da take da shi. Ta biyar muna da Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi ta karya tarihin duk wata bakar mace kyakkyawa da aka taɓa yi a Kannywood. Tana matuƙar burge mutane sosai domin ba ta yin bleaching kamar sauran jarumai mata da suke yi. Duk da jarumar mai shekaru 35 yanzu an daina yawan ganin ta a fina-finai, hakan bai sa masoyanta sun manta da ita ba. Abin takaici shine babu wanda ya taɓa mallakar wannan kyakkyawar mace duk da yawan shekarunta.
don ba taɓa yin aure ba. Ko dan dadewa da ta yi a Kannywood na shekaru sama da 15 ya kai ya tara mata masoya masu yawa. Hakan yasa take da mabiya akalla sama da miliyan 2.300 a Instagram, sannan 400,000 a TikTok. Ta yi nasara ta zamanto a ta biyar. Ta huɗu, Amira Shuaib. Da zarar ka nuna wa mai kallon tashar Arewa 24 TV hoton Amira, ce maka zai Junaidiya ce ta gidan Badamasi. Kyawunta yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ta tara masoya da yawa. Ta taɓa yin aure a baya har da yaro guda. Hakan ya sa wasu ke cewa wani ganganci ne ya sa mijin ya sake wannan kyakkyawar mace. Da a ce a yanzu za ta nuna buƙatar son yin aure, dubban mutane ne za su fito su nuna buƙatar aurenta. Har da masu cewa idan fara ce ko mai ya ce muna so.
Oh, come on.
Duk da bata fiye mai da hankali wajen yada hotunanta a shafukan sada zumunta ba, tana da mabiya kusan 200,000 a Instagram. Ai kuwa wayanda suka zaɓe ta har ta zamanto a ta huɗu, lallai sun yi daidai. Ta uku muna da Hadiza Gabon, ko kuma mu ce Hadiza Aliyu Gabon. Yar Aliyu babu mai kyawun ki a Kannywood, abin da wani masoyinta ya rubuto mana kenan. Wasu matan sai sun girma kyawun suke bayyana, amma ita Hadiza Gabon tun tana karamarta da kyawunta ta taso. Shekaru 35 ta yi da wannan kyawun. Ta ki ta ba da damar wani ya mallake ta cikin miliyoyin masoyanta. Tun daga ƙasar Gabon ta ɗauko wannan kyawun ta zo da shi Najeriya. Shigowar tsakanin shi ya fito da fuskar ta duniya, har ta tara kusan mabiya miliyan 3 a Instagram sannan miliyan 1.6 a TikTok. Ta yi nasara ta fito a ta uku ne saboda mutane da yawa da suke ganin tana da kyawu sosai, kuma fa haka ne, Allah ya bata kyawu. Sannan matar manya ce. Ta biyu, Rukayya Ahmad Aliyu. Rukayya wacce aka fi sani da Ruki Ali. Ta shiga Kannywood ne a shekarar 2020, inda ta fara fitowa a bidiyoyin wakoki. Kyawunta ya sa da yawa daga cikin mawakan nanaye sun yi wakokin bidiyo da ita. Duk mai mu'amala da Instagram a arewacin Najeriya yana kallon hotunan wannan kyakkyawar budurwa. Kyawunta ya sa mutane suna amfani da hotunanta wajen samun followers. Ita ma dai ba ta kasa a gwiwa wajen sake sabbin hotuna masu jan hankalin goraye, kai har ma da tuzurai. Kwankwan sanyi fa ake. Ruki dai tana da mabiya akalla sama da mutane 150,000 a Instagram domin kallon kayatattun hotunanta. Ni ma dai na yi following ɗinta. Amma fa kar ku ce saboda kallon hotunanta, just na yi ne saboda kawo muku labarai irin wannan. Ita ta yi nasara ta zamanto a ta biyu. Wacce ta yi nasara ta zamanto a ta ɗaya ita ce Aisha Yusuf Jolina. Da yawan mutane suna cewa 'yan matan Nijar sun fi na Najeriya kyawu. Ni dai na kusan yadda bayan na kalli wannan kyakkyawar jarumar mai suna Aisha Yusuf. Ita dai wannan jarumar sabuwa ce a Kano kuma daga ƙasar Nijar take, inda ta fi fitowa a bidiyoyin waƙoƙi. Akwai mutane da yawa da ba su santa ba amma suka zaɓe ta a matsayin wacce ta fi kowace jaruma kyawu a wannan lokacin, kuma haka ne, tana da kyawu sosai. Idan kana ganin kyawu shine haske, gashi ko sai wannan fata haɗa gabaki ɗayansu. Anya ba ta fi budurwarka kyawu ba kuwa?
Yeah!
Tabbas ta fi budurwar wani mai kallon wannan bidiyon kyawu. Aisha Yusuf Jolina daga ƙarshe dai ita ce ta nasara ta zamanto a ta ɗaya cikin jerin jaruman Kannywood mata da suka fi kyawu a wannan shekarar. Shin wannan jerin da aka yi ya yi daidai ko kuma akwai gyara a cikinsa? Idan akwai gyara sai ku ba mu shi a ta comment section. Mun gode daga tashar Gaskiya 24 TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.